Wai ni anya mama, an yi tare kika haɗa ku kika haife mu da Anti Khadija? Gaskiya rashin zuciyarta wallahi yayi yawa.
Saboda kawai kin je kin ɓata mata rai, kina nema ki lalata mata aure. Ta nuna ɓacin ranta shine har kike tambaya ta ke cewa wai ni ce na haife ku tare?
Yanzu mama, yanzu ma na yi laifi kenan ko?
Kwarai kuwa kin yi laifi. Saboda ba ki da hankali ke. Ke yanzu in kina da hankali ni zaki zo ki riƙa tambaya ki riƙa cewa wai tare na haife ku? Ai in haka ke so ki ji kanki zaki cire. Tunda ke ce masifaffiya mai baƙar zuciya. Komai kankanta abu da bala'inki da masifar ki kwaf kin kai hannu kin doka. Haka ake rayuwa ne ni?
Ba dai dan na je ni gidan Anti Khadija ba ne mama, ni da gama ba zan ma ƙara zuwa gidan nata ba. Ba zan ma ƙara zuwa ba, shikenan ina zan daina laifi. Ni maman an san ma ina yi, kawai a daina taɓa ni, kawai a daina taɓa ni.
Kin wa kanki magani, ni na fi son haka ki daina zuwa din. Sha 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 mara zuciya. In kin san inda yake miki ciwo ke ki yi ƙoƙari ki shiga naki gidan mijin mana. Haka kawai yarinya na rasa wannan wace irin bakar zuciya ce. Komai abu kalilan sai sab ki tashi sama gaba ɗaya kamar me? A'a. Haka kawai sai in zauna in biye miki kenan ki je ki kaso min nata auren ta dawo mu jeri mu rinka gwada tsawo da ni da ku. To kuma kun ishe ni.
To yanzu wannan aka fitar mana da shi?
Kwarai kuwa shine, ko bai miki ba ne ba?
A'a, ni ban ce ba. Wai me yasa yanzu daga na yi magana sai a hayayyako min ne?
To ai ke din ce sai a hankali, daga magana ɗaya shikenan sai ki kama mutum ba gaira ba dalili.
A'a, ku dakata. Ba fa zai yiwu ba. Daga ƙawata ta yi magana gaba ɗaya sai ku hayayyako mata? Ni gaskiya ba zan ɗau wannan al'amarin ba.
Yauwa ƙawata, sanar da su domin mun san birin Kano kuma mun san na kura.
Ka ji wata magana ta munafurci, kin ga in zaki mana Hausa ki mana Hausa. Ba wata karin magana taki ta banza da ta wofi ba.
Ji macen da wani zance. Kawai a sha tsamiya idan ciki na ciwo.
Awu, ke ma kin koyi munafurcin kenan.
To ai duk wanda ya zauna da Khadija dole sai ya koyi munafurci. Khadija fa aka gaya miki.
Ka ji fa, sai ka ce wani abin arziki. Wai ni ina Khadija Abdulaziz ne?
Kin ga yanzu haka ita nake ta kira. Na rasa inda Khadija take jefar da wayarta. Khadija tana da shiriri da waya.
To ai watakila tana can tana fama da mijinta. Kin san fa idan mijinta yana nan kwata-kwata bata wasa da waya.
Gaskiya ne, mu ma dan dai mazajen namu ba sa nan ne. Ko da ki fa ni gaskiya ko mijina yana nan ina yin chatting ina baya hana ni gaskiya.
Ai ke madan ke ɗin gayya ce. Shugaban akwai kura group.
Wannan kirarin naki akwai munafurci a cikin shi.
Haba madan. Shikenan ni ba dama in yi magana sai a ce munafunci? Sai ka ce ayarin masu cin ganda da tauri?
A'a, bar maganar yaran nan fa. Kin san fa ina da saurayi.
Ƙawata me ya kai ki sakace da gatari?
Sakace da gatari kuma? Sakacen banza?
Tashi ki shiga gurin su Nafisa.
Ok, mama bari in tashi in shiga ciki. Ban ɗauka za ku ƙi amsa min sallama ba, ko da da ni kuka yi faɗa.
Mun lura ba kya son mu da aminci, shi yasa ba mu amsa miki sallamar ki ba, ko baki san fassarar sallama ba.
Amma ka san irin rikicin da suke yi kuma ka tura ta ta je can su haɗu.
Eh, na sani mama. A tunanina ina ganin cewa idan har suka dinga kasancewa tare da junansu a koda yaushe, hakan zai sa faɗan da suke dinga yin baya baya, tunda ba za su zauna su yi ta faɗa ba kamar kaji.
Sannan kuma kai ta shafa. Amma ina son san me dalilin da yasa har ka zaɓi wa'yancan yaran akan ƙannenka.
Mama, ban zaɓe su kan ƙannena ba. Idan su Nafisa sun gyaru, farin ciki na ne. Idan sun ɓaci, ni ne na fi kowa jin ciwon abin da ya same su. Idan kika duba, ni ne babba. Ya kamata a ce kullum ko da zan goyi bayansa akan abin da suke da gaskiya, to bai kamata in yi a inda zan zo daga baya ina da na sanin yin haka ba. Ni burina shine a samu daidaito tsakaninsu, ba wannan gaba da rashin jituwa ta ci gaba ɗorewa a junansu ba.
Ranar da ka daina goyon bayan su ko?
Ke kika ma kula ta. Malama, me kika zo yi a gidan nan? Ko nan ɗin ma kin biyo ne ki zo ki ci mana mutunci kamar yadda kika saba mana idan muka je gidanki.
Da za ku gane da na ba ku shawara.
Duk ki kalle mu mu ɗin nan dukan mu babu wacce bata da ganewa kuma babu wacce bata da ƙoƙari, kin gane ko?
Inda za ku gane da kun daina faɗa da ni, saboda babu alkhairi a ciki kuma ba zai taɓa haifar muku da riba ba.
In kin ga ba mu gane ba, sai dai in mai faɗawa ce bata da ganewa.
Au, wai kina tunanin faɗa muke yi da ke? To ai inda muna faɗa da ke, da yanzu ba kya abota da murmushi, ba kya farin ciki ko kaɗan.
Ina jin ka. Faɗa abin da kake so ka faɗa, tunda kai kake da abin da za ka faɗa.
Ba da abin da zan faɗa. Illa dai kawai na riga na san sun yi laifi ne a inda nake da hakkin hukunta su ne masu faɗa.
Wane faɗa? Ka ci mutuncinsu dai. Haka ake yi dama? Idan kana so ka binciki gaskiyar abin da ya faru, ba za ka zo ka yi bincike a yadda ya dace ka gano gaskiya ba, kawai sai ka zo ka ci mutuncin mutane ka ce wai ka yi faɗa? Ta ina?
Ba haka ba ne ba. Lokacin da abin ya faru na biyo da zama in yi magana tare da su. Kafin kuma zo da suke sai na tarar sun riga sun tafi.
Saboda bai ba za su taho ba? Ai dole su taho. Yaya za a yi su zauna a gurin da za a ci mutuncinsu bayan suna ganin cewa suna da gata da yanci a wurin?
Wallahi suna da yanci, suna da yancin yin komai da suke so a cikin gidana. Ki haƙuri ki daina wannan magana. A yanayin da kika kira ni a waya, yanayin ya nuna min cewa kamar abin baya min daɗi.
Yanzu da ban yi maka haka ba za ka zo? Ai da ba za ka zo ba har ka ɗauko matarka ku zo. Da sai dai ka ce za ka ba da haƙuri a waya. Bayan kuma ya kamata ka zo ɗin, domin ba abin da za a ba da haƙuri a waya ba ne.
Yanzu dai ki haƙuri, insha Allah haka ba ta ƙara faruwa.
Zan so ku ɗauki shawara ku daina rigima da ni. Yayanku shine gatanku kuma shi kuke takama da shi. Yanzu a ce misali ya daina kula ku, ya daina damuwa da damuwarku, ya fara ganin ku a matsayin masu ƙin abin da yake so, to ya kuke ganin faɗan zai kasance?
Ki cire misali, ki ce abin da kawai kike fata kenan. Ki yanzu ko kunya baki ji ba, ki ce zaki iya raba yaya da ƙannansa ne? Kin san abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne ba.
Shine nake baku shawara domin gudun faruwar haka ya kasance.
Alhamdulillahi. Bisa kamar yadda nake gani dai yanzu aminci ya samu tsakaninku, don haka kin ga kun hutar da ni da kafa hujjoji da nasihohi akan wannan.
Ai da ma ba ita ce ta mana laifi ba.
In akwai ma wanda ne wani laifi bai wuce Sadiya ba. Sadiya nawa laifi? Sadiya na san ne cikakken laifin da za ta fushi da ni. Ko ba haka ba Sadi?
Kada ka damu yaya, zuciya ce. Ita ce wani lokacin take sa mu yin abin da kuke haƙuri da mu.
Gaskiya ne. Shi yasa ake son zuciya ko yaushe ta dinga zaɓen abin da ya fi sauƙi a gare ta.
Musamman ma ki yi misali da ga ƙoshi ga kuma kwanan yunwa.
Wato yau gasar 'yan karin magana kuke ji ko? To tunda haka ne bari in juya in fita. Ni ma in je gurin mama in lallaba ta in ba ta haƙuri akan abubuwan da na mata ko za ta haƙura. Ah Sadi, don Allah ki haƙuri. Duk abin da ya faru ki haƙuri, ki haƙuri. Insha Allah ne miki faɗa ne dan kawai ina ganin cewa na isa da ke miki faɗa, ba wai dan na tsane ki ko wani abu ne ba. Kin yi haƙuri?
Ai ni tun daga lokacin da abin ya faru ya riga ya wuce a wurina, saboda ka isa ne kuma ka cancanci ka zane mu a lokacin.
To ai kenan. Allah miki albarka kan wata. Sai kun fito Nafisa. Madan, ina wajen mama.
Yanzu irin wannan alaƙar bata muku daɗi ba? Irin ta kuke so ku ɓata da shi?
Ke hakan bai firgita ki ba, bai baki hasken baki isa ki lalata mu'amalan da ke tsakaninmu da shi ba?
Baki ga haƙuri ya bani ba? Ai ba zai iya rayuwa ba tare da mu ba, saboda mu ne jininsa. Ki bi mu mu daidaita, ki canja wannan baƙin halin naki ko mu dafa ki da ruwan zafi.
Ba girin girin ba dai, ta yi mai. A jira ɗan lokaci tukunna, idan ta yi mai to an tsira.
Ba faɗa da kura a dokan daji ba. Ba a sanin matsalar ɗan kuturu sai ya girma da yatsu.
Ke me haka? Wani kuma ya matsin kike so ya ƙara ya sake faruwa a cikin gidan nan? Wallahi samun sauƙin ki ki gangara ki bi mijinki ki wuce, in ba haka ba za mu miki dukan tsiya a cikin ɗakin nan, ba wanda ya ji babu wanda ya gani.
Banni in ci mutuncinta, in keta mata rigar mutunci, in ga waye zai zo ya karɓe ta.
Ba abin tsoro ba ne idan makaho ya ɗau dutse, ba san inda zai wulla ba shine matsalar. Na bar ku lafiya kannan mijina.
Kada ki je ki same ta saboda na san in kika je komai zai cakule.
To ya dagule mana, ya dagule man, in ya dagule sai me Nafisa? Eh?
Barta wata ran za mu ritsa ta ne mata dan banzan duka, ba wanda ya ji ba wanda ya gani.
Wallahi Nafisa, da sai na nuna mata ba ta da saiti, amma tunda abin haka ne wallahi za mu haɗu, rabu da ita.
Barta shine abin da take so ya faru, ki barta kawai. Ko za ki yi abin da take so ne?
Mu je zuwa, wallahi za mu haɗu.
Idan ni ce ke, zan ƙara ƙoƙarin wani abu ya haɗa ni da ita ba, saboda babu ribar hakan.
Kamar ya babu riba?
Babu mana, saboda in an yi faɗan ma shi take so. Yaya muna ji muna gani za ta ƙwace shi. Ban taɓa ganin namiji yana son matarsa kamar yadda yaya yake son ta ba. Ki ga ta yi laifi sau dubu, ta ba da haƙuri kuma ya haƙura. A maimakon mu raba kanmu, kawai mu fita harkar su gaba ɗaya daga shi har ita. Idan ma zumunci ne, idan ya zo sai mu yi gaba ɗayan mu.
Wallahi bata isa ba. Kina nufin ta raba mu da yayanmu kenan? Ta fa ci riba kenan idan muka bata a haka.
Idan muka yi hakan ne za mu hana kanmu rabuwa da shi. Amma idan muka yi abin da take so, raba mu za ta yi da shi. Kin ga kuwa ta mana wayo sosai.
Mu je zuwa dai. Amma ni ba zan bar yariyar nan ta ci nasara a kanmu ba.
Ai kawai ki bar mun komai a hannuna.
Ke ɗin? Ta yaya?
Ai ko a fagen yaƙi, yaƙin sunkuru ya fi kowanne illa.
Kun ga dan Allah ku tashi mu tafi. Saurayi na sai kira na yake. Wai me yasa ma kuka damu lallai sai kun jira ta?
To sarkin soyayya, ai sai ki yi haƙuri. Ni dan ku dai yi haƙuri ku dan bata 'yan mintuna. Ko da minti 10 ne, idan bata kira ba sai ku tafi.
Ni fa kun san kasuwan nan in ba ta kwarata fa ba daɗi za ta yi min ba. Khadija kenan, uwar cakwakiya, Khadija Abdulaziz.
Kai dan Allah ku tashi mana mu tafi. Ni fa da kuke gani na bana son jira. Ban son dile dan ma sunana ni ba jira.
To wai in banda abin ku, kun san fa halin madan, idan dai ba Khadija to kasuwan nan fa ba za mu iya yin komai a cikin ta ba. Dan Allah mu dan bata minti 10 kacal. Kin ga da zarar ta zo kawai sai mu tafi.
Abin naki har da shari? Me yasa zaki ce haka? Ko da ita Khadija ta can ciniki za mu je yi. Amma ni abin da yasa ko ga na fi so a tai da Khadija. Khadija ta san kowane lungu kwararar da za ta kai mu shagon da za mu samu material ɗin nan cikin sauƙi fiye da yadda kuke tunani.
Kenan ku ce abin akwai benefits a ciki sosai.
Da ke biki sani ba?
Baiwa Allah, ga tana ma tana kira na.
Kun gani ma hakurci mawadaci.
Yanzu ke fi sabilillahi kina can ne kuma ina nan kin ja min magana sai mita ake min wai ba zan iya zuwa kasuwa babu ke ba.
Sun faɗa ne kawai 'yan adawa ne. Sun faɗa ne kawai don su ɓata miki rai. Ok, eh ga nan zuwa.
Amma dai kin san ba zan kai gida ba ko?
Na sani, na yi maka uzuri tun da dai na san yanzu ofis suna nan suna jiran ka.
Haka ne.
Ni ma na so na wuni, to amma kuma na san su Hindu suna can suna jira na, ya kamata na koma gida.
A to tunda su Hindu suna jiran ki, mu je in kai ki.
A'a, ba sai ka kai ni ba. Kawai ka shiga ka tafi ofis ɗinka, ni kuma in hau a daidai sauran tafi gida.
Ke ce yau kike cewa za ki haje sauke da baki so?
Yan rigimar na ne ba sa kaina, shi ya saka ka ji na ce maka haka.
To, anyway, amma ina fatan hirar ku da su Nafisa normal normal, wani abu.
Me ka gani?
Kawai na gani yadda kika yi laushi kamar ba wani abu.
Ba komai.
Shikenan, yanzu mu je in sake ana fef ɗin, ni kuma sai in zo wuce.
Wai kin tuwo ne ko kuma ƙoƙarin towa kike?
To gidan zan zo mu haɗu ko kuma a kasuwar kawai in wuce kasuwar mu haɗa a can?
A'a kin ga malama, ƙara so dai mu tafi tare don dukkan mu nan zaman jiran ki muke.
To shi kenan, ga nan yanzu zan taho. Dan Allah ku shirya kafin na zo, saboda kan na zo kuma da tarar da ku kuna ta mana jinkiri.
Yawwa, karɓi ki kira mijinki.
Ban gane in kira mijina ba.
A yanda kika gama a nan, kowa ta kira mahaifinta, mai saurayi ta kira saurayi.
Madam, me ke faruwa ne wai?
Ba fa wani abu ne, wai wannan yaran ne da Humaira ta cire a group shikenan suke nema su jawo mana masifa.
Wallahi ca nake wani abin ne ma ya faru.
Za ki kira mijinki ko sai mun tafi da ke?
Cewa ne ba zan iya kashe kes ɗin nan da kaina ba har sai dole an kira mijina?
Wai me yasa ake so lalle sai ta kira mijin nata ne?
Mijinki zai tsaya mata ne?
Ba haka ba ne, mijin nata ne, na san halinsa, ɗan rigima ne. Yanzu idan ya ƙara shiga cikin wannan magana gaba ɗaya sai magana ta jagwalgwale ta dami. Yanzu ma ya ake ciki balle mijinta ya shigo.
Kunna waya ki kira shi.
Kafin in kira ina son in ji rigima daga wace ɓangaren take.
Rigimar tana cikin ɓangaren ƙawayenku ne na cikin WhatsApp.
Idan dai duk wacce take ciki ne, to waɗanda suke wasu garuruwa fa?
Wataƙila su ma a je a kamo su kenan ko?
Ba za mu ga wannan bakar ranar ba Amal. Ai ta jan maganar dai har sai an tattaro su.
Mu dai yanzu mun yi charko-charko ne.
Yanzu mu ba abin da za mu iya cewa sai mun je can.
Idan haka ne to mu je can din mana. Ai ba dole sai majajansu da samarin mu sun sani ba.
Ita wacce ta kai ƙaran ne take son ai haka.
Ok, wato Asiya da Fa'iza su suka kai ƙara kenan. Kuma yanzu na fahimci cewa dalilin da yasa suke son mu kira mazajenmu, kuma za mu kira su.
Khadija.
Idan ma ban sanar ba, dole zai sani, gwara ma na sanar da shi kawai.
Motar na waje, muna magana ne. I'm coming, sir.
Idan ka ga Zara,
Dole za ka ga wata, idan kuma ka ga wata, to sai a ce ga Zara.
To matarka ce ta faɗa wani rigima yanzu haka.
Kai ta nutse a ruwa ko kuma iya wuya?
Ta yi kama da kowace siffa.
Wani police station ne?
Ɗaya daga cikin jami'an tsaron ne yake son yi magana da kai. Yana son ya ji mijina zai zo ko ba zai zo ba. Eh, ni ma namiji na tarar. Ban san taya aka yi shigo ba. Ni ma sai na kashe wayan zan tambaya.
Hello, sir.
Na fi ki rashin mutunci, na fi ki hauka, na fi ki rigima. Baki isa ki ja da ni ba wallahi.
Ke, baki san inda ke ba ne? Kar ki kawo na wuta da ganganci a nan.
Ke dan Allah, in ban da darajan abota da kuma darajan ana tare, ke har kin isa ma wai ki zo cikin mu wai ki tsaya kina irin wannan abin a tunaninki? To bari ki ji in gaya miki. Ba ni da kyau wallahi, idan baki fita daga sabgata ba sai na miki abin da idan wani ya gani na rantse da Allah sai ya ce mahaukaci ne ya miki. Ki fita daga sabgata, ba ni da mutunci, mahaukaciya ce ni ta ƙarshe.
Me maraban dan da faɗa? Me marabar rashin hankali da hankali? Ke har kina da bakin magana?
Abin da za mu yi sasanci a tsakaninmu shine kuka ɗauko mu kuka kawo nan don a ci mana mutunci?
Ai ƙara a kawo ta nan ɗin. Domin za a fi ɗaukar maganar da muhimmanci. Daga ƙarshe idan ta yi kyau sai a zaɓi hagu ko dama.
Gaya musu.
Kai, duk ku ce mu je ciki. Mu je mana.
Yawa ya labai ga su. Har da wayannan ma?
Suna ciki, su ne ma suna duk abin da yake faruwa.
An dai ji kunya wallahi Jabir.
Kar ki soma, ni ba sa'an ki ba ne, na fi ki hauka.
Kai.
Ki da ƙawayenki.
Kai. A gidanka kake ne ko nan?
Sorry, sir.
Bonsa. Bonsa.
Waɗannan su ne wanda suke wannan hayaniyar, suke kes ɗin ake mun bayani?
Kwarai da gaske ranka ya daɗe.
Munan da kuka gan mu gurin sasantawa ne. Idan an samu matsala a gida ba a samu sassauci ko sasanci a gida ba, akan zo gabanmu domin a sasanta. Idan kuma abu ya fi ƙarfinmu sai a tura shi a gaban hukuma. Saboda haka ku ba mu haɗin kai. Idan kuka ba mu haɗin kai, wannan ruwanku ne. Idan kuma kuka ƙi ba mu haɗin kai aka samu sasanci a tsakaninku a wannan matsalar, ranku ne zai ɓaci ba namu ba.
Haɗin kai na nawa kuma? Yanzu dai duk abin da kuke yi ai ku muke saurare ku.
Na bibiyi shi wannan group ɗin da kuke yi. Na duba na gani. Na ga cewa tsarinku da dokarku bai saba doka da oda da ake nema ba. Daga bayanin da kuka yi, na fuskanci Fa'iza da Asiya an munafince su ne. Wanda a dalilin munafuntan nan tasu da aka yi suka ɗau wani mataki wanda ya sa aka cire su daga wata tafiya da kuke gabaki ɗayanku. Alhalin sun ba da kuɗi a wannan tafiyar, haka ne ko?